Na farko, a takawa, tsoron Allah. Tsoron Allah shine gaba ga mumini mai imani. Yanzu duk halayen da muka shiga ciki na ƙasar nan, tun daga sama mu har ƙasan mu, kada kai tsammani kai ban da ni ban da kai. Tsoron Allah shine ya mana karanci. Kowa zai faɗi abin da ya ga dama, kowa zai rayu sai da yake so, ba tare da ya yi dibo zuwa ga mai Ƙur'ani ko mai hadisi ya tanada ba. To saboda haka rayuwa sai ta zama a ra'asun ala aqibin, kai yayi ƙasa, ƙafafuwa sun yi sama, upside down, saboda harsuna ba amana, ƙarya ta yawa, ba gaskiya, ba wannan, ba wannan, ba wannan, ga sunan. To don haka ittaqillaha haythu ma kunta wa atbi'il hasanata sayyi'ata tamhuha. Haka manzon Allah ya ce wa khaliqin nas bi khulqin hasan. Kai ka ji tsoron Allah duk inda kake. Inda za mu kowa zai ji tsoron Allah duk inda yake, shikenan, amma matsalolin mu sun yi sauƙi. In ka san zaka yi wani abu kowa ba mai ganin ka, amma Allah yana ganin ka, zaka bari. To sai ga rayuwar mu ta yi kyau. To don haka ya fara da taqwa. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sa masa mafita. Allah zai baka arziki ta inda baka tsammani. Amma Allah ya ce wanda ya bar wani abu na haram don tsoron Allah, to Allah zai bashi abin da ya fi wannan. Eh, wannan abu kayan shi haram ne, in ka bar shi ka ina tsoron Allah, to Allah zai baka wanda ya fi shi. Saboda ka takawalla ita ce ra'asul amri, ita ce gaba ga komi. Idan mutum ba tsoron Allah, duk mu'amalar da kai da shi ba amfani, zai cutar da kai. Duk mu'amalar da kai zai cutar da kai, kowace irin mu'amala ce. Shi yasa ga rayuwa ga ta nan ana ta dan takawa ɗin nan ta yi karanci. Takawalla, tsoron Allah ya yi karanci. In kana so gane imaninka, kamar da wani malami ya ce, to ga yadda za ka gane gejin imaninka, grading shi. Abin da ba ka yi in ka ɓoye, abin da ba ka yi cikin mutane, in ka ɓoye za ka.